Na'am, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. اللهم اجعل أعمالنا صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abinda muke karantawa na bayanin ayoyi na Alƙur'ani da iya gurgudun hali, muna cikin Suratul Qalam. Satin da ya gabata na ga mun karanta ayoyi guda bakwai a wannan sura ta Suratul Qalam, inda mun kuma yi bayani akan manufofin saukar da wannan surar. Akwai abin da na faɗa a satin da ya gabata, so tunda ya kamata zama muna waiwayar abin da aka yi baya gwargwado. Na faɗi wani abu dangane da saukar wannan sura ta Suratul Qalam. Muka ce ita ce sura ta nawa a saukar Alƙur'ani a jerin, ita ce sura ta nawa da aka saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ita ce sura ta nawa? Eh? Hmm?
Sura ta
Na'am, ban ji ba. Ma za ƙulta? Ita ce sura ta nawa? Eh? As'al, ita ce sura ta nawa da sauka a cikin jerin saukar surorin Alƙur'ani? Ya kamata
Malam, ta uku ko?
Shuf, tas'alini?
Ko ba?
Ko kina da tabbas? Yaƙini nake so. Na? Na'am, sahih, ita ce sura. Na'am? Ita ce sura ta uku da ta sauka a jerin saukar surorin Alƙur'ani. Ma'ana ta sauka bayan Suratul Muddathir, wanda muka sani Suratul Muddathir ita ce sura ta biyu da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafhum? Na'am. So, mai bayani akan cewa lallashi da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa manzansa saboda ƙaryata shi da kafirai suke yi, saboda kafiran Makka da kuma sukarsa da suke yi da hauka, har Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Allah yake lallashinsa, yake kuma faɗa masa irin yabo da yake masa, har yake cewa innaka la'ala khuluqin azim. Abinda suke faɗa masa na suka, na zargi, Allah yake cewa fasatubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftun. So za mu tashi gabar da malamin Allah subhanahu ta'ala yake cewa fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Allah ya ce wala tuti'i amin fala tuti'il mukaththibin. Fala tuti'il mukaththibin, mana saboda wancan abu da Allah ya ambata baya na cewa inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Ana Ubangijinka shine mafi sani, a'lam ala wazni tafdil kenan ko a'lam mafi sani, biman dalla an sabilihi, ga wanda yake batacce, wanda ya bace akan tafarkin Allah Maɗaukakin sarki, kuma wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sani ga waɗanda suke shiryayyu. Ma'ana su da suke zagin ka suna ce maka mahaukaci, suna Allah shi ya ne mafi sanin su waye suke akan tafarkin daidai, kuma shine mafi sanin su waye suke akan tafarki na bata na halaka. Na'am, sai Allah ya ce saboda haka fala tuti'il mukaththibin. Ana kada ka yi biyayya, kada ka yi da'a ga waɗanda suke masu ƙaryatawa. Ana Allah yana lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙaryata ka da suke yi, da sukar ka da suke yi, da ce ma da suke mahaukaci, ƙyale su, kada ka yi biyayya gare su. Saboda su menene burin su? Sai Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinun. Waddu su burin su shine law tudhinu, da zaka sassauto, ma'ana daga abin da kake akan shi, ko na cewa ka daina zagin allolinsu kamar yadda suke cewa, wai da za ka sassauto daga abin da kake yi na da'awa, fayudhinuna su ma su ɗan sassauto daga abin da suke na sukar ka da me. So shine abin da suke so. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce kada ka yi masu biyayya, kada ka yi masu da'a. Ga abin da suke so, suna so ne da za ka sassauto, ana ka daina faɗar gaskiya, ka daina lurar da su, sai su kuma su daina zagin ka. Yanzu misali idan ka ɗauki wannan, kowane lokaci sunnar Allah haka take. Malamai da suka ɗauki gadon annabawa, ma'ana isar da saƙon Allah maɗaukin sarki ga bayinsa. Kullun masu ƙaryata su, masu suka su, masu zagin su, abin da suke so shine su sassauto, su daina nuna wa mutane tafarkin da yake madaidaici, tafarkin gaskiya. Su ma sai su sassauto su daina zagin su. Ma Allah subhanahu ta'ala ai shi ya ce kada a yi musu biyayya. Don ana sukanka ko ana zaginka ko na matara kama da wannan, su ba shi zai sa ka daina abin da kake yi na aikin Allah Maɗaukakin sarki ba, ka daina faɗar gaskiya, ka daina kiran mutane zuwa ga tafarki da yake madaidaici. Ko da ko za su dinga yi maka ƙazafi, kamar yanzu recently ba da jimawa ba da aka samu wani maƙaryaci kawai ya ƙirƙiri ƙarya ya yaɗa ma duniya cewa ai an ba wa malamai kuɗi saboda su hana mutane zanga-zanga, shi suka fito suna cewa mutane manzo Allah sallama ya hana zanga-zanga. Kuma wannan yana maka tafikal jahili ne, bai san menene musulunci ba, ana ya jahilci addini gaba ɗaya. Wanda ya san musulunci, ya san karantarwar musulunci, ya san abin da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi umarni da shi kenan, shine duk yanda shugabanninku suka kai ga zaluntar ku, ku yi haƙuri, ku roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana ya bi maku naku haƙƙi, ku dai ku ba da haƙƙin da yake na wanda aka ɗora muku wajibi ku yi biyayya, su wajibi ne ku bi wannan, ku yi biyayya, ku naku haƙƙin sai ku roƙi Allah subhanahu wataala. Wannan shi ne. Don haka kullum su masu suka abin da suke so shine wai ka daina faɗar gaskiya, sai su ce su kuma lokacin wai sai su daina. Ba a in dai abin da kake tafarkin shi na gaskiya ne, to ka ƙyale su, ka ci gaba, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ke cewa manzonsa sallallahu alaihi wasallama.
Dan haka sai Allah subhanahu ta'ala ya ƙara da ce masa wala tuti kullu hallafin mahin. Ma'ana kada ka yadda ka yi ɗa'a, ka yi biyayya ga duk wani mai yawan rantsuwa. Ayi wala tuti kullu hallafin, wallahi sai mun yi kaza, sai mun yi kaza, mahinin, wanda yake wulaƙantacce, kamar yadda Allah maɗaukaki. Kada ka yi biyayya gare shi. Wannan duk su Abu Jahal da su waɗannan da suke ta wannan, so kada ka yi musu biyayya akan abin da kake kiran su zuwa gare shi. Suna yawan rantsuwa, wallahi za su yi kaza, za su yi kaza, kada ka daina. Mafhum? Ma'ana ka ci gaba da wannan kira. Sai Allah subhanahu ta'ala a nan ya yi suka gawa ga su waɗannan masu ƙaryatawa ɗin, su waɗannan kafiran da suke zagin manzon Allah sallama, suke cin mutuncinsa, suke yi masa ƙage. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da su kuma suka a kansu, yana mai da martani gare su. Na farko gashi Allah ce wala tuti kulla hallafin mahin, kada ka bi, kada ka yi biyayya, kada ka zama mai da'a ga duk wani mai yawan rantsuwa, mahinin, wanda yake wulakantacce. Allah subhanahu ta'ala ya ce hammazin, hammazin shine mai yawan zunɗe. Gashi daga alhumaza ko walil kullu humazatin lumaza, an gane wannan hamaza kenan. To hammaz fa'il ne, ismu fa'il ne na mai zunɗe ɗin. Na Allah ce hammazin, mai yawan zunɗe, masha'in binamim, masha'in, mai kuma yawan yawo, binamimin, da annamimanci. Kada ka yi masa irin wannan wulaƙantacce biyayya ka bi shi, wanda yake mai zunɗe, mai yawan zunɗe, mai yawan yawo da annamimanci. Ba shi kaɗai ne mugun halinsa ba. Manna'in lil khairi, manna'in lil khairi, kuma mai yawan hana alkhairi, mu'tadin, mai ƙetare iyaka, mai ta'addanci kenan. Athimin, Allah subhanahu ta'ala kuma ya ce mai yawan sabo, shine mai zunubi. Ana ɗabi'a sake manna'in lil khair, hana alkhairi, ga ta'addanci, ga me, ga kuma yawan sa. Bayan haka Allah ya ce utullin, utullin. Me ma'ana utul? Shine mai busassar zuciya. Mai busassar zuciya, kamar da ake cewa mai ƙaton ciki, ma'ana mai busassar zuciya dai. Ba'da zalika zanimin, kuma bayan wannan kuma shi zanim, marar asali ne, wulaƙantacce ne, marar asali, ba za asalinsa ba. Allah subhanahu ta'ala ke mai da martani ga kafiran da suke zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An kana da malin wa bani, ana wai yana wannan ne kawai dan ya ga zamalin, shi ya zama ma'abuci dukiya, wa banina, da 'ya'ya, ma'ana 'ya'yan da ya gani yana da su da dukiyar da ya ga yana da ita ya tara, ita ta sa yake wannan ta'addancin na sukar ka, na sukar Annabi Muhammad sallama. Ana Allah ya nuna komai ba ne, wannan wulaƙantacce ne, an gane? Bai da asali, wanda Allah ya ce zanin, marar asali ne shi, an gane? Ce idza tutla alaihi ayatuna, kuma matsiyacin idza tutla alaihi ayatuna, idan aka karanta masa ayoyinmu, in ji Allah subhanahu ta'ala, ya ce qala asatirul awwalin, sai ya ce kai waɗannan ai tatsuniyoyin mutanen farko ne, labaran mutanen farko ne kawai ake bayarwa. Allah subhanahu ta'ala ya ce sanasimuhu alal khurtum, sanasimuhu alal khurtum, da sannu za mu yi masa alama, in ji Allah Maɗaukakin sarki, ba da daɗewa ba za mu yi masa alama akan hancinsa, mutum shi akan hancinsa gashi ana gani. Don haka duk waɗannan abubuwa da Allah subhanahu ta'ala ya ambata na ɗaukar mataki Ga masu zagin manzo aiki sallallahu alaihi wasallama, duk su Abu Jahal, duk waɗannan ƙatta-ƙattan ƙattan banza ɗin na mushrikai da suka dinga sukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka dinga hana mutane zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka dinga azabtar da waɗanda suka imani, haka Allah ya wulaƙanta su a kaskanci, a wulaƙanci a yaƙin Badar, yaƙin da aka fara gwabzawa na farko. Dukansu, su Abu Jahal, su Umayyatu bin Khalaf, duk nan aka turmuzar da su. Duk wasu attan iska da suka dinga zama, suka zama kafirai a wancan lokacin, suka dinga cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan a waɗannan ayoyi da muka karanta dunkule. A taƙaice kuma, a taƙaice waɗannan ayoyi da muka karanta daga aya ta 8 zuwa aya ta 16, ma'ana ayoyi guda 9 kenan. Akwai abubuwa da dama da suke karantar da mu ko da za mu fahimta daga waɗannan ayoyi. Na farko shine za ku fahimci cewa Annabi Muhammad sallama bawan Allah ne. Allah yana masa umarni kuma Allah yana masa hani. Yanzu kun ga can fala tuti'il mukaththibin, fala tuti'i kulli hallafin mahin. Wannan umarni ne Allah yake masa, kar ka yi, kar ka yi, kar ka yi. Haka kowa dole ne ya zama yana biya ga umarni da hani na Allah subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Sannan a ciki za mu fahimci me inda Allah subhanahu wa ta'ala yake hana manzo Allah sallallahu alaihi yin biyayya ga kafirai. Ana Allah subhanahu wa ta'ala ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam kafirai biyayya. Yace fala tu'il mukaththibina. Ana haka kuma ya hana duk musulmi. Na kada mutum musulmi ya zo yayi ya zama yana biyayya ga kafirai. Ana yana bin su kila saboda wani abin duniya da zai samu wanda bai taka kara ya karya ba. Allah subhanahu ta'ala yana hana ka, yana hana biyar su ne. Sannan kamar yadda muka yi bayani na waddu law tudhinu fayudhinun, za mu ga a waɗannan ana musulmi su fahimci yadda kafiran duniya suke tun tale-tale har yanzu. Tun tale-tale kafirai so suke yi musulmi su daina kiran mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Wai idan suka daina sai su ma su daina sukansu ko su daina sukan mu. Yanzu ai mun san a yaren kafiran duniya idan suka ce ɗan ta'adda suna nufin musulmi. Suna nufin musulmi. Wanda ko da ko ana ganin ga wasu suna amsa da sunan musulunci amma suna ta'addanci, amma ai ba musulunci ne ya musu umarni da wannan ba. Musulunci bai yi umarni da ta'addanci ba. Musulunci bai umarni da ƙetare iyaka ko ƙwata haƙƙin wani da ƙarfi. Musulunci addinin zaman lafiya ne, addinin kwanciyar hankali. Waɗancan da suke ta'addanci ko da da sunan musulunci ne, so suna dai bin son zukatansu ne, ba kuma wai musulunci yake musu umarni da wannan. Da haka su a gurin kafirai suna kiran musulmi da 'yan ta'adda. Me suke nufi? Yanzu mutum ko da'awa yake yi sai a ce ya cika tsaurin addini. Sai a ce his extreme, ko kamar da suke cewa. Wajen haka a mutum musulmi ya rage wannan riko da addini a gurinsu shine extremism, kamar yadda suke magana. Wancan ɗan ta'adda wanda ke ikirarin addini wanda is extreme, ma'ana har yana ta'addanci, yana ƙetare iyaka, ba musulunci yake masa umarni da wannan ba. Mafhum? So riko da addini akan tafarkin daidai da karantarwar Ma'aiki sallama bai zama extremism, bai zama zafin addini. Mun fahimta? Kamar yadda ba kamar irin yadda suke faɗa ba. Sannan a ciki za mu ga Allah subhanahu ta'ala kamar yana hana mu yawan rantsuwa. Allah yake cewa la tuti' kullu hallafin mahin. Kan ga hani ne akan yawan rantsuwa, kada mutum ya zama mai yawan rantsuwa. Haka nan haramcin annamimanci kamar da ya ce, da haramcin zunɗe, hammazin masha'in binamim. An gane ko? Da kuma abin da ya zo na haramcin ruwa, manna'in lil khairi mu'tadin athim, kan mutum ya zama mai ruwa, mai maƙewa, mai maƙo, sai ya zama ya abin nan akai, wanda ruwa dai haramun ce. Wannan dai a taƙaice kenan. Abinda fa'idar shine a ɗan fitar da wasu abubuwa na ahkam da ayoyin suke umarni da shi, da kuma fahimtar abin da ayoyin gwargwado suke karantarwa, ko da ba wai kai tsaye directly suna ishara zuwa ga a'a. To dama shi Qur'ani idan ya zo aka karanta wannan ayar, ko da tana magana da wani kafiri ne da aka yi tun farko, su kuma a tare a lokaci guda tana hana kuma irin wannan, kuma aikata irin wannan mugunyar ɗabi'a kuma. Ina fatan mun fahimta. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu da kuma amfanar da mu. Allah ya taimake mu. So nake funa insha Allah.